Yana iya yi a gida. Kasancewan bai fito ba, ba yana gwada maka cewa bai azhar ba ne. Annabi kuma da ya ce wanda ya so yi sallan juma'a, wanda ya so kar yayi, bai fi ambaci azhar ba. Kuma ka sani juma'a tana, azhar tana faɗuwa ne in an yi sallan juma'a. To ba yi juma'an ba, ina da ka ɗauke maka, wa ya ɗauke maka azhar? Duk kuma fahimtar da za ka yi kowane littafi na baka wannan satan amsan, inda aka je aka fitar da maganganu na waɗannan matsaloli ɗin guda uku ne malamai suka yi magana. Duk maganan ya tsaya akan maganganu guda uku ne. To duk maganganun da ake ɗin, rubabbiyan shine na maganan sallan azhar, cewa ba za a yi ba. Kuma duk maganan da malamai suke gargaɗi suke karkacewa ba za ka yi sallan azhar ba. Mai sauƙi saukin shine maganan hadisai rubabbu, wanda su kuma ɗin ƙarfi da ƙarfi ne suka tayar aka yi ma amfani da su. Shine in ka so ka halatta, in ka so kar ka halatta. Amma a cikin hadisin ma annabi ya ce wa in mu za mu yi, shi yasa mu ma muka fito. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Sannan magana na gaba a cikin wannan ya ce mustahabbi ne, ya ce qauluhu rakhasa, cewa annabi ya yi rangwame, ya dullu ala anna al-mustahab huwa al-hudur, yana nuni akan cewa mustahabbi shine halattan ma juma'a din. Fa inna rukhsata, saboda ita rangwame, innama tufidu at-takhfif wa at-tashil faqat, tana amfanar da, tana fa'idantar da cewa sauƙi ne kawai, abin da da sauƙaƙawa take bayarwa, rangwame da sauƙi. Bal inna jumhur al-fuqaha la yarawna suquta salati al-jum'a. Kaji wannan magana. Bal kawai iyakaci inna jumhur al-fuqaha, jumhur me da mu ce da Hausa ne? A larabcin an ce jumhur, jama'an da suka fi yawa cikin malaman fiqhu, fuqaha aka ce maka, malaman mene? Fiqhu. Kuma wannan matsalan ma alhamdulillah ba fa iya ma wasu ake rikicin ma tun cikin sahabbai ne. To a cikin sahabban ma jumhur ake maka magana, jumhurul fuqaha, ka ɗauka hadda cikin sahabbai ne kes ɗin. An fahimta? Dan wannan magana da kake ji, wannan takaitaccen littafi ce muka ɗauka, Tawdihul Ahkam ne. Ina fata mun fahimta. Yawwa, jumhurul fuqaha, an fahimta? La yarawna suquta salatil jum'a, ba sa ganin cewa faduwan ma sallan juma'a. Su jumhurul ulama suna ganin ka je idin ne ma ka dawo ka zo kai juma'a, ba sa da fahimtar ma juma'a ma ta faɗi maka, balle ka yadda azhar. Jumhurul ulama, na gaya muku, ka je ka duba qawaid tarjih, zaka duba me ka'ida ta ce in an samu sabanin malamai, ra'ayin su aka fa ɗauka. Ana ɗaukar ra'ayin jumhur ne, ra'ayin jumhur ake ɗauka, jumhurul ulama. Su kuma jumhurul ulama kallon hadisin suka yi da illarsa, sai suka lura da cewa lalle halattan shi yafi, sannan suka sake lura da magana manzo Allah, mu kuma za mu halatta, sannan suka tsayi da wannan magana. Don haka mu da muka halattan shine abin da yafi mana alheri. Amin mana, amin. Ai ana ganewa. Yawwa, la yarawna suqut al-jum'a bi salatil idi, ba sa ganin cewa kai sallar idi ta faɗi juma'a, idza ijtama'a fi yawmin wahid, inda suka haɗu a rana guda ɗaya. Amma al-imam, amma limami, fala yatakhallaf, ba zai ma halatta, bai halatta yaki zuwa ba. Yanzu zaka samu wasu ƴan zafin kan kamar yadda mu ma mun yi uwar zafin kan mutane su zo su yi ta tabiya ba mu yi sallah ba. A an wuce wannan layin. In wancan lokacin ne wallahi ba zan fito ba, kuma ban taɓa fitowa na yi ba. In dai a ta haɗu to ba na fitowa. Ku yi haƙuri, ku yafe mun, na cutar da ku da yawa. Allah ya yafe mana. Fahimta ne rubabbiya muka samu, muguwa. Amma al-eid, amma al-imam fala yatakhallaf, limami ba dai yake zuwa ba. Yanzu zaka je ka samu wasu ƴan zafin kansu ce su limamai ne ba za su fito ba, har ma kulla masallaci ce ake. Wasu ma zaka sun ce ai mun sa kwado mun rufe. Akan me? Akan me? Ɗakin ka ne? Ɗakin Allah ne. Mata ma Allah ya ce, mata ma manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajid Allah, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallacin Allah, balle maza. Da haka li iqamati bai halatta gare wa innama yajibu alaihi al-hudur, ya wajaba akan liman ya fito li iqamati al-jum'a lin-nas, dan ya tsaida juma'a wa mutane alladhina sayahdurun, ga wayanda za su halatta. Faqad jaa fi al-hadith an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya zo hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara mishi yadda, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi ya faɗa, ijtama'a fi yawmikum hadha idani, ayininku yau fa idi biyu sun haɗu muku, annabi ya faɗa. An fahimta? Faman sha'a ajza'ahu 'anil juma'a, wanda ya so zuwan idi ta wadatar masa a sallan juma'a. Wa inna mujammi'un, annabi ya ce amma mu za mu yi juma'an mu. Jama'a kun fahimta?
Me ya ce? Mu za mu yi. Yace idi guda biyu ta halatta muku a yini ɗaya. Wanda ya so wannan ta wadatar masa, wanda ya so ya zo ya yi, amma mu za mu yi. Sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa al-ma'thuru 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da aka samu daga manzala sallam, wala yu'rafu 'an as-sahabati fi dhalika khilafun, ba a samu wani saɓani a wajen sahabbai ba akan wannan. Wali anna salata dhuhr hiya fardul waqti, saboda ita sallan zahar farilla ce wadda take na lokaci. Fatugni anil jum'a fil ahwal allati la tusalla fiha, haka ana wadata ga sallan juma'a a cikin halaye wadda suke allati la tusalla fiha, wanda ba a yin sallah akanta. Qala ba'd an-nas, lalle wasu shashin malamai abu na ƙarshe ke cewa innal jum'ata wadh-dhuhr, lalle juma'a da azhar yasqutani amman sallal ida, suna faɗuwa akan wanda yayi sallan idi. Wa hadha qawlun da'ifun jiddan, wannan magana mai rauni ne sosai. Kun ji abin da ya faɗa, qala ba'dun nasi, wasu shashin mutane. An fahimta? Wato yanda ake gwada maka tahqir a wannan, akwai wani ka'ida na karatun littafi. Bai face qala wancan sai ya ce qala jumhurul fuqaha, a nan kuma sai ya ce ba'dun nasi, wasu shashin mutane. Ma'ana darajar sun ma sai aka kai ta ƙasa, ba a ce malamai ba. Su suna da fahimtar cewa idan juma'a da idi suka haɗu to lalle azhar ma ta faɗi. Wa hadha qaulun da'ifun, sai ya ce wannan magana ce mai rauni. Bai tsaya haka ba, sai ya ce jiddan, sosai sosai, raunin ta kai inda ta kai rauni. A cewa ba za ka yi sallan azhar ba, yanzu wasu ba za su yi azhar ba, za su yi juma'a ba, ba za su yi azhar ba. A'udhu billahi. Kuma sun karanta irin wannan maganganun. قال شيخ الإسلام بن تيمية إذا اجتمع الجمعة والعيد في يوم واحد، idan idi da juma'a suka haɗu a rana guda ɗaya, falil ulama fi dhalika thalatha aqwal, malamai suna da maganganu uku a kanta. Asahhuha, maganan da tafi inganci a ciki, anna man shahida al-ida, cewa wanda ya halarci sallan idi, saqatat anhu al-jum'a, juma'a ta faɗi masa, faqad ijtama'a idatani min jinsin wahid, haƙiƙa idi biyu sun haɗu muku a jinsi ɗaya, qad dakhalat ihdahuma fil ukhra, ɗaya ta shiga ɗaya, wa li'anna fi ijabihima 'ala an-nasi tadyiqan limaqsudi idihim, sabida wajabcinta akan mutane akwai rakunci ga waɗanda ga manufa na idin su gaba ɗaya, an samu kunci wajen ka halicci wannan ka sake halitta wannan daga ƙauyenku. Wa ma sunna lahum fihi min as-sururi wal inbisat, da irin abin da aka sunnanta musu na wato farin ciki da sake fuska. Fa hina idin tasqutu al-jum'a, a wannan lokaci jumu'an ta faɗi. Yadullu ala annahu yanbaghi an yunabbaha an-nas ila al-ahkam allati takhfi alaihim, wa yakunu at-tanbih waqtaha, wa li'anna waqtaha waqtul hajati ila ma'rifatiha. Wannan ƙarin bayani ne yake akan wannan, za mu takaita akan wannan bayani. Ka je ka duba cikin Tawdihul Ahkam, balle ka je ka duba cikin Al-Iqna, ka je ka duba cikin Al-Umda da sauran littattafai na sunna, ka je ga matsalolin yadda suke da su Musi'atul Fiqhiyya, ga su littattafai na fiqh, ka je ka duba ga matsalolin an zo an kawo maka su. Zaka ga irin waɗannan matsalolin an tattaro maka su, ka je ka duba ka gani. Wannan maganan da muka yi, halattan juma'an shine abin da yafi. Kuma in ma baka yi sallan juma'an ba to ba laifi, ba matsala, a je a haka. Amma ka zo kai sallan azhar. In ka ce ba za ka yi sallan azhar ba, ka bar fatawoyi cikin maganganu guda uku, ka ɗauki wadda tafi kowanne ruɓa, kamar mangwaro ne ta ruɓa take tsutsa, sai ka je ka ɗauka ka kama sha, ka hauka wa kanka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين. Mun ja lokaci sosai ko? Amma mun dan warware matsala ai. Eh, dan ta iya yiwa na karanta wannan din, mun yi sallan wani sai iya jahiltar mu. To wanda aka jahiltar da mu, ka jahiltar da abin da muka karanta. Ɗayan biyu ne, ko ka ce littafin ƙarya yake ka kafurta shi, gashi nan Tawdihul Ahkam, ko kuma mu ɗin ka ce fasaran da muka yi ba daidai ba ne, to ka zo mu sake fasarawa da mu da kai. Yawwa, in kuma abin da muka faɗa daidai ne, to ka ja bakin ka kai shiru, Mun faɗi fahimtar mu ne, ka dawo ka ɗauri akan ta. Shine magana, ko ba haka bane? Dan na sani wasu 'yan social media haka da su zo suna bi, da na yi magana har zagi su zage ni, su zagi ubana, haka suke, saboda ba su da tarbiyya, kuma 'yan can ne. Yawwa, Allah ya sauƙaƙa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ضعيف، أما له شواهد، إن الحديث قوي بشواهده، لكن في شواهده ضعف، وفيه ضعف شديد، لكن العلماء قالوا بأن الحديث يقوي